Assalamu alaikum. Farko ni ce mahaifiyar wannan yaro Aliyu Muhammad. Ina roƙo ga Allah, ga gwamnati akan ta ɗaukan mana haƙƙina akan wannan yaro, akan cuta mashi da aka yi. Yaro dai a lokacin da abu ya faru, Alhaji Sabo, na zo ni da kaina zaure, na ji yaro ya karyo kwana yana zagin shi da cewa ya taho mashi da gudu da mashin. Yaro na, Alhaji ya haƙuri, ina jin nauyinka, ina jin kunyarka Alhaji, ina ganin girmanka. Alhaji bai hwasa ba. Ya ci gaba da zagin yaro, ina nan tsaye. A ƙarshe yaro da aka wasu mutane suka ce ya shigo ya tahowa shi gida. Yaro ya shigo cikin gida zai shigo. Alhaji ya buɗe baki ya ce sai na haɗa ka da 'yan kwamiti sun kama ka. Yaro ya waiwaya ya ce to idan ka haɗa ni da 'yan kwamiti suka kama ni, ni kuma wallahi duk wanda ka sa ya kama tunda ba laifi ne maka ba, wallahi sai na bige shi. Akan haka yaro ya taho gida. Yaro ya zo yake na ce mashi kar ka biye mashi saboda muna biki nan gidan, ranar ɗaurin auren nan gidan ne na wanshi. Na ce kada ka biye mashi, nema ke ya ɓata maka sabga. Ga abokanka ka gayyato, dan Allah ka hita batun shi, kar ka tanka mashi. Ya ce mana to, ya zo ya hita ya tahiya ta yi. Akan haka ranar Lahadi 30 ga wata kenan, ran Lahadi, yaron nan ya hita ya tahiya shi. Bayan ya hita na aike shi bakin hanya, sai gashi 'yan kwamiti sun biyo shi da gudu. Ah, ko da suka biyo shi sai ya rugo. Bayan ya rugo da gudu sai ɗaya, sai su suka koma, sai ɗaya ya tsaya da onka ga hannu ya ci gaba da bin shi. Shi kuma na waiwaya ya ga ɗaya ne sai ya tsaya. Tsayawar da yake sai ya cikuikuye shi zai sa mashi onka. Sai suka kama kokuwa, shi kuma sai ya ingije shi, sai ya rugo da gudu ya wuce cikin gida, sai yake gaya mani. Sai na ce to ka san ban san hitina. Tattara kayanka dan Allah ka bar unguwan nan. I wanka sa kayanka ka bar unguwan nan. Sai ya ce mana to. Yaro ya yi wanka ya sa kayan shi ya hita ya bar nan gida. Bayan na tafi daga nan mun yi shiri za mu wurin walimar yaron mu. Sai na game da Alhaji Sabo yana can zanne, sai mu ya hito bakin shi mun taho. In kun kama shi wallahi yau duk inda yake sai mun kama shi. Kuma in kun kamo shi ku yi mashi daga daga, ku yi mashi rugu rugu, ni na sa ku. Ina kawowa don ya san na ji da lemun kwalba ga hannun shi. Sai na ce Alhaji ina yini? Sai ya ɗaga kai, lahiya lau hajiya. Sai na tsallake na tafi. Zuwan da nake wurin walima da shi da ƴan uwan shi duk suna nan ga su. Sai ƴan uwan aka je ana ƴan kwamiti sun kai su 10 suna neman wannan yaro. Ina zuwa sai na gansu suna neman shi, suka tambayi ɗan uwan shi sai ya ce baya nan. Daga nan sai na ɗauki waya sai na kira shi, Aliyu kana ina? Sai ya ce mana bani ma unguwan nan. Sai ce to kada ka dawo cikin unguwan nan, ƴan kwamiti na neman ka. Sai ce to mamanmu. Bakin nan ban ƙara ga jin maganar yaro ba, sai bayan sallar isha'i sai ya kira waya. Sai ya ce mamanmu kayana na nan rataye ga kusa. Ki ba wanda Allah ya kai mani in sake kaya. In maido shadda ta ta walima da takalma na da hulata. Sai na ce mai to. Na sa aka ɗauko kayan da ya ce, takalmin da ya ce a bashi, silifas na sa ga leda na aje. Yana zai ce mani wa zai kama? Sai na ce to kaga ko Aisha ko Fatima ko Farida, ɗaya cikinsu zai kawo maka. Sai ya ce to. Har ya kashe waya sai ya sake kira na, mamanmu. Na ce mai na'am. Bari ga Audullahi nan in turo shi ya zo ya an san man kaya, daga nan har in bashi mashin ɗina ya kawo mani gida. Sai na ce mashi to. Sai ga Audullahi, salamu alaikum, a bada kayan Khalifa, da ke Halifa suke ce mashi. Sai na ce mashi ka gansu nan ga leda ka ɗauka. Ko da Audullahi ya ɗauki kaya ta ya kai min, sai Audullahi ya dawo da kayan jikin shi wanda ya cire da mashin ɗin shi, sai ya shigo da kaya ya kawo mani. Sai na ce Audullahi ina mashin ɗin? Sai ta yi ga nan waje ba sa Alhaji Sabo na nan waje zanne. Ya ce manya ga mashin ɗin nan waje. Sai na ce to shigo mashi da mashin cikin gida ka maido mai bisa baranda. Sai ya ce cewa yayi in kai mashi mashin. Sai na ce a'a, mun yi waya da shi cewa in ka zo da mashin ka aza mai bisa baranda. Kada ka koma mai da mashin, kada ka koma mai da mashin har sau uku. Ina gaya mai haka, ga na huɗu sai mahaifiyata ta kira ni waya. Sai na shiga nan ɗakin in ɗaga waya na bashi nan tsaye. Ko da na to sai ban gan shi ba. Sai na to ina cewa ina Audullahi ya aza mai mashin sama? Sai aka ce a'a bai aza ba, ya tafi da mashin. Sai na ce to shikenan ku ƙyale shi. Jim kaɗan sai yaro ya kirawo ni, Aliyu Muhammad, sai ya kira ni. Maman mu kin ji 'yan kwamiti sun anshi mana mashin. A'a, sai na ce 'yan kwamiti sun anshi maka mashin? Ce ƙyale su da mashin, ni abin da nake ma lahiyar jikin ka ban san su taɓa maka lahiyar jiki, amma dan mashin ba su da mashin ko kwazgo ne wallahi sai sun biya ka. Akan haka jim kaɗan sai kuma yaro ya sake kira na, maman mu ni kin ganni ga nan Shagarin Lokas. Na ce Shagarin Lokas wurin mu? Sai ce ƙara Alhaji Sabo na kawo, ni dai a yi man tsakani da shi. Sai na ce to yanzu kana ganin nan ya? Sai ce i ai kin ga yanzu ko kama ne a ƙarshe can zai kai ne ya faɗi masa abin da ban yi ba, gara tun da gaskiya ta in je in kai ƙarar shi. Sai na ce mashi to amma dan Allah ko ɓangaren ki ko nan su baban mu ki turo man wani, saboda Alhaji Sabo kowa ya san halin shi dan sharri ne. Kada mu tai can ya ga ba kowa, ni kaɗai ne ya mana sharri, ki turo mani wani nan. Sai na ce mashi to.
Sai na zo na buɗe uba baban shi ban samu ba, na buɗe ƙanin baban shi ban samu ba, na buɗe ba ƙanina ban same su ga waya ba. Sai na shiru na sai na aje waya. Can sai ya ƙara kira ni, wa kika turo mani? Na faɗi ma Nasiru Lambu komi yanzu har ya ce Alhaji Sabo ya taho. Dan Allah ki turo wani. Sai na ce kai ban samu kowa ba, amma na turo maka Allah ya shiga gaba gare ka. Eh, sai yaro ya taho ba cikin nan Alhaji Sabo sai ya isa, uwayen shi ba su kai ga isa ba. Ko da ɗan Lambu ya kalle sai ya ce ai to ku tafi sai goban Allah ya kai mu. Zum kaɗan sai ga baban su ya je bisa an sallamo yaro. Sai suka ce, suka tambaye shi, kai ne mahaifin yaro? Ya ce ya ce to yaro ya ce ma Alhaji Sabo makaucin ku ne? Ya ce mai to dan Allah a matsayin haƙƙin makwataka ba sai kun dawo ba, na ce masu gobe su dawo. Ku je ku daidaita kanku, ku daidaita kanku, dan Allah ku samu Alhaji Sabo ku ba su haƙuri. Alhaji Sabo haƙƙin suna aiki sabuwar unguwa, amma kuma suna cin zarafin 'ya'yan mutane akan ba da haƙƙinsu ba. Dan Allah ku yi haƙuri, ku je ku same shi ku ba shi haƙuri. Suka ce to gari ya waye aka je aka sallama aka ba shi haƙuri. Sai ya buɗe baki ya ce ai yaro ya bugi ɗan kwamiti lokacin da zai kama shi, har ya zidda ya buge mai haƙori, har ya zidda mai jini ga baki, an yi mashi magani. Ya ce to ko nawa ne, dan Allah dan Annabi a yi haƙuri mu za mu biya. Sai ce to shi kenan ba matsala, nawa ne kuɗi? Ya ce a to sai sun lissafa. Ya ce to ku lissafa sai ku gaya mai, in ji uban shi. Ya ce to amma yanzu a kai shi nan wurin Audullahi ɗan kwamitin ya je ya ba shi haƙuri. An tafi da yaro zuwa wurin ɗan kwamiti. Alhaji Sabo sai ya sa 'yan kwamiti kuma suka ce suka iske yaro can suka damƙo yaro. Ko da suka damƙo shi ga masu ba da haƙuri sun je an hiddo yaro hada uban yaro, shi ma uba ne ma ɗan shi magana akan yayi haƙuri. Kawai sai 'yan kwamiti suka riƙe yaro. Tahowar da suke da yaro sai waɗanda suka kai suna ba mu baku, uwar yaro ta ba mu yaro da niyyar mu kai shi ya ba da haƙuri. Alhaji ya turo mu, sai suka ce a je can ai sasanci za a yi. Karyo kwana da ake nan a wuce da yaro tunda nan bayan mu ne. He ga Alhaji Sabo shi da wani bisa mashin sun taho. He suka ce Alhaji ya za a yi mu haka, ka ce mu kai yaro ga sai ce ku da yaro ofis ga ni nan tahi. A matsayin Alhaji kaga shi ke da wurin nan shine babba, in ya ce ku bar yaron nan nan ta zanna. Sai ce ku da yaro ofis ga mu nan tahi. Zuwan da ake yaro ofis sai suka buɗe sal sai suka saka shi. Alhaji na shigowa sai ya sa mukulli sai ya kulle sal, sai ya zara mukulli ya sa a jihun shi. Alhaji sai ya hito ya tafi ya tafi. Jim kaɗan nan mun gama, na gama abinci, abokan suka ce a ba da abinci. Sai na ce to, na ɗauko abinci na ba su, na ce ku je ku kai. Ana zuwa sai aka ce mu yaro bai ne yana sabon gari. Bisa an je nan inda ya kulle aka ba su haƙuri, aka ba su haƙuri, suka ce sun yi haƙuri. Aka ba su haƙuri, yaro na kula, suka ce sun yi haƙuri, aka ce su faɗi ko nawa ne kuɗi a biya su. Suka ce kawai dai ba komi sun yi haƙuri, aka ɗauki kuɗi aka ba su, aka ce to gashi dan Allah a yi haƙuri, ƙura ta lawa. Ya ce to komi ya mutu. Sai ya ce to amma a yi haƙuri, Audullahi wannan ɗin wanda aka je ba haƙuri tunda ba a ji abin da ya faɗi ba. Ana sauraron Audullahin da cewa ya dawo a ji abin da ya faɗi su saki yaro, amma makulli na a jihun shi ba. Shikenan sai aka to a haka, aka wuban kwana a haka, kes ya mutu. To mu dai muna nan wasu aka ce mu tahi yaro, aka aiko yaro na sabon gari a je a kai shi asibiti. Ana zuwa aka iske yaro kwance cikin jini. Allah ya ba wannan yaro ikon magana, aka ce mashi, maka ce kai ka Khalifa, me ya samu haka? Lehin me kai masa suka maka haka? Sai ya buɗe baki ya ce dan na yi gudu da mashin Alhaji ya sa aka yi mana haka. Suwa suka yi maka haka? Ya ce da wannan Sama'ila Tulu da Abba ɗan Ruma da Audullahi ɗan kwamiti su suka yi mana haka. Gidan 'yan Sabilla suka samu wanka suka ɗaure mana hannu akan bayanin da yaro ya faɗi wanda daga gare shi ne. Sai DPO ya taho sai ce ai waye mu wannan yaro haka, ya za ku ɗauko yaro haka ku kama mu shi, yaro ba mu ansa. Sai suka ce sai an nemo uwayen shi, sai suka ce ai mu za su je su nemo mu. Kuma da suka zo da su nemo, sai ma sabon garin aka nemo mu, muka je aka ce aka ɗauki yaro aka kai shi asibiti. Suka ba da mota aka kai, tun da suka kai shi suka bar mu yaro na da sun ɗan jinkirta da motar su ba su tsaya ba, har sun tsaya dai misa gani misa gani, suka ce gobe in Allah ya kai mu a maido masu yaro ƙarfe 10. Aka sallamo yaro ya dana, tun da yaro dai ya zo nan dai magana shi dai guda dai yayi kalmar shahada, yana kalmar shahada, yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A haka bakin wannan yaro ya rufe. Gari na wayewa da safe mu ga sauƙi abu sai ta ci gaba, yaro ya dinga suma. Sai aka ɗauki yaro aka kai medical, bisa an yi da su za a maido yaro ƙarfe 10. So sai aka je aka ce masa da Allah su yi haƙuri, su yi haƙuri, yaron nan ana yana an maida shi asibiti, sai sa suka ji halin da yake ciki a maido masa yaro. Aka da bisa gadon asibiti medical center, aka kama yaro aka ɗauka aka kai masu. Ana zuwa aka nemi DPO ɗin na sabon gari, ya fito ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan yaro haka yake aka ɗauko shi aka kawo shi? Aka ce wane ne wanda ya ce a kashi? Aka ce Nura. Suka ce an maido shi. Ya ce ina Nura? Ba a ga Nura ba.
Aka duba ba a ga Nura ba, ya ce maza maza a ɗauki yaro da gaugawa a maida shi asibiti medical. Aka maida yaro dai medical. Akan haka dai yaro har Allah ta'ala ya anshi abin shi. To shine muke neman sakayyan mu ga Allah gare ku, ku yi mu adalci yadda Allah ya ce. A yi mu adalci bisa ga yadda Allah ya ce, a biyo mu haƙƙin yaron mu. Ko baccan an mu haka nan an kai mu yaro an rihe, kuma da daddare suka shigo mu ƙarhe 1n dare ta katanga, suka shigo mu, sai suka saka mu bindiga uku tsakiyar gidanmu. Suka kama mai gidanmu da shi da ƴan uwan shi da ƴaƴan shi har cikin ɗakunan mu, har ƙasan gadajen mu. Haka suka damƙo su a matsayin cin mutunci. Suka ƙulla shi da shi da ɗan uwan shi, suka tai da su, suna tai suna bugu da su da ƴaƴan su. Suka kama su suka tai da su akan ma muka jingina gidanmu. Can ya aka yi DPO ɗin ana kai su ya duba ya ce wa'annan ba su ba ne wanda aka yi musu mutuwa? Aka ce su ne. Uban wa ya kai ku gidan? Kuma lokacin da aka ɗauke su aka kai su Kwabaran Ɗoruwa, sai suka iske Alhaji Sabon tsugunna wurin da shi da darakta suna wurin, an ci mutuncin su ya laɓe bayan mota. Sai su aka ɗauke su kuma daga nan aka yi Sabon Gari. Ya ce me yasa aka ɗauko su? Ya za a je a kashe masa ɗa kuma a shigo cikin gida a ci mutuncin su? Yaron ma har suka balle mai ƙyauren ɗaki, gashin shi ma ya ci bugu. Suka haɗa su duk suka ce da su, su da uwayensu, kowane duk mutum biyu suka haɗa suka kulle. To akan haka ne muke neman sakayyan mu ga Allah gare ku. Ku yi mama adalci yadda Allah ya ce. Dan Allah ku taimaka mu, ku yi mama adalci bisa ga yadda Allah ya ce. Muna ban haƙƙin yaron mu akan mu ba mu yahe haƙƙin mu ba. Muna ban haƙƙin mu ga Alhaji Sabo. Dama yana takama ba mai iya kama shi cikin unguwa, to ya zo hannu yanzu. To muna neman ku kuma akan yadda yake hannunsu. Dan Allah, dan ma'aikin Allah, su yi mama adalci. A yi mama adalci bisa ga yadda Allah ya ce. Shi kawai muke nema yanzu ga Allah gare ku. A gaya musu da Allah muna neman adalci akan haƙƙin yaron mu da cin zarafin da ya mu da cin mutuncin da yake mamu.
Ni sunana Alhaji Muhammadu Inuwa. Ni ne mahaifin Aliyu Muhammad wanda na rasa a kan sanadiyar Alhaji Sabo maƙwabcina. Ya aike shi, na aike shi sayan fetur. Na ba shi kuɗi ₦1,000, na ce sayo fetur, ranar ana ɗaura auren yayan shi. Na ce ya sauri ya sayo fetur, sai ya tafi a guje. Da ya tafi sai aka buga mai waya aka ce yana nan yana guje-guje cikin unguwa. Da Aliyu ya dawo, Alhaji Sabo ya hau shi da zagi, ya ce mashi, "Alhaji, ka bar zagi na. In laifi na yi ma ka kira ni ba cikin jama'a ba ka yi min faɗa. Amma bai kamata kana zagi na ba." Sai yake cewa ko uban da ya haife ka wane ya isa ya ce in bar zagi ne? Shi kenan shi kuma ya ce ba dai ubana ba. To wannan ba dai uba, cewa ba dai ubana ba, ashe tawa Alhaji Sabo zahi. Saboda haka sai ya ce sai ya sa an gargaza shi. Shi kenan sai su Abdulkadir sai wasu suka ba shi haƙuri, da suka ba shi haƙuri, ashe bai sha ba. Sai ya baza koman neman yaron, ya sa 'yan kwamiti suna nema nai. Abokanai ne suka gaya mai suka ce, "Halifa, Alhaji Sabo ya ce ana neman ka a kama ka." Saboda haka sai ya tsorata, sai ya bado mashin ɗi ne kashe gari kenan ranar walima. Sai ya bado mashin ɗi ne ce a kawo mai gida, akwai kayana nan kwale ga leda, a bashi ya tafi can gidan kakanninsa saboda ya matsa mashi. Ƙarshe sai ya taho zai tafiya, sai suka biyo shi. Da suka biyo shi, suka bi shi, sai ya bugi guda. Ya bugi guda ya kuce ya ruga. Da ya ruga sai ya hau mashin ya je police station ta Shagari Locust wurin su ɗan lambu. Ya gaya musu bayanin ga abin da ke faruwa tsakanin shi da Alhaji. Alhaji suka kira shi ya zo, suka yi sasanci, suka ce to, suka nuna shi Alhajin dai bai ɗan kyauta ba. Kuma shi yaro a matsayi ne na shi ke ƙarami, bai kamata a ce ya zage shi ba kuma ya mai da raddi. Saboda haka suka yi sasanci tsakaninsu. Da suka yi sasanci tsakaninsu, sai mu kuma iyayen muka bi. Aka ce mana yaron muna can ya ƙara Alhaji, muka je domin mu abin gan yaron, saboda shi ka san babba dole shi yaro in kana son ka zauna lafiya ko da yana da gaskiya haka ba shi gaskiya. Muka je aka ce mana ɗan sanda ya ce mana an sallamo shi, amma mu je gobe da safe mu dawo. Da sun ce gobe da safe mu dawo, amma mu je mu gaya mai shi Alhajin, mu ba Alhajin haƙuri a matsayin shi na babba, ba don yaro yana da laifi ba. Muka zo da safe aka ba shi haƙuri, ƙanina ya zo muna zaune ba shi haƙuri, bai yadda ba. Yayan yaro ya zo da yaro ya buge shi, ya ce ya kneel down ya ba Alhaji haƙuri. Ya yi ba shi haƙuri, ya ba shi haƙuri, bai yadda ba.
Ashe daman ya ce ma yaron tun da haka kamar kai ko ubanka ya kai ƙara ta. Ashe ya ce ma yaron daman kamar da yadda ya hidi cewa sai ya sa an ragargaza shi. Ashe bai aminta ba, da aka ba shi hankuri shikenan, da bai yadda ba sai Usman kuma shi yayan yaron sai ya ɗauke shi zuwa ga ɗan kwamitin da aka ce ya buge shi da aka je kamun shi. Aka je da uban yaron da shi da uban shi yaron aka ba su hankuri, sai Alhaji sai ya ce bai yadda ba, magana ce ta ofis. Saboda haka da ya zo sai ya sa aka kama shi, da aka kama shi, shi da kai ne ya je ya sa suka sa mai shi sel, ya kulle da makullan ya sa aljihu, ya je ya nemo waɗanda za su buge shi, suka zo suka buge shi, har shi ne ya zama sanadiyar rayuwa rashin shi, sanadiyar mutuwar shi. Bayan haka da daddare ranar da yaron ya rasu, misalin ƙarfe 10, abu misalin ƙarfe 1 da wani abu na dare, sai suka zo suka bubbuga gida, ba mu buɗe ba. Akwai wani ɗanmu da ke kwana cikin 'ya'yanmu da ke kwana nan cikin wa'annan ɗakunan na waje. Suka buga bai buɗe ba, suka ɓalle ƙyauren. Da suka ɓalle ƙyauren suka yi ta bugu ne, yana ta cewa baba ka buɗe, ka buɗe. Ban buɗe ba, mata na suka hana ni buɗewa. Sai suka ɗauki ƙyauren suka taka suka hau bango suka dira gidana da gidan ƙanina, suka kakkama mu kowane da 'ya'yanmu guda shida ko huɗu, suka kakkama mu kowane mutum biyu suka ɗaure shi, suka hiddo mu daren ranar da aka kashe shi kenan, ranar da ya mutu. Suka ɗaure mu suka kai mu police station Sabon Gari, suka je suka kai mu ga 'yan kwamitin da shi Alhaji Sabo da Alhaji Darakta da Alhaji Ɗahiru suna zaune. Alhaji Sabo ya tashi ya koma ga motar 'yan sanda ya tsaye, suna ta zagin mu muna zane suna bugun mu. Bayan sun gama wannan suka samu mota ga ran nan duk ran da aka kashe yaron da daddare, suka kai mu Sabon Gari a ɗaɗɗaure. Da suka kai mu Sabon Gari suka sa mu sel abin nan bayan kanta. Dan shi yaron waje na ya buga ma DPO ya gaya mai abin da ke faruwa. DPO ya zo ya gama ya ce wa'annan ba su ne aka kashe ɗansu ba yau? Muka ce mu ne ranka ya ce to me suka yi kuma yanzu aka kamo su? Suka ce a'a, ai yan kwamiti suka ce a kamo su. Ya zazzage su ya ce har yan kwamiti sun yi yan sanda iya aiki. Ya ce a kwance mu maza maza a maido mu gida. Suka kwance mu suka ɗauko mu da motar 'yan sanda suka maido mu nan bakin hanya suka aje mu gangaro mu tafi gida.
To yanzu wane mataki kuke buƙata a ɗauka?
Matakin da muke a buƙata a ɗauka, ina neman taimako ga dukkan al'umma ƙasa na wannan ƙasar tamu ta Najeriya, tun daga gwamnatin tarayya har zuwa gwamnatin jiha, har zuwa mai girma gwamna, har zuwa kwamishinan 'yan sanda. Na san gwamnatin su mai adalci ce, kuma na san wanda duk aka zalunta suna da niyyar su hidda mai da haƙƙi ne. Ina roƙo don Allah dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganar nan ta je ga mai girma gwamna, a dube mu da irin rahama, zaluncin da aka yi mana a hidda mana haƙƙinmu. Muna neman haƙƙinmu da haƙƙin ɗana wanda aka zalunta a wurin gwamnati, kuma na tabbata gwamnati za ta yi man adalci insha Allah.